أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a nan masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, wanda ke shiyar Polo a Sokoto birnin Shehu. Yau maricin Asabar 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace da 16 ga watan Maris, shekara ta 2024. Muna tsakiyar Suratul Mulk, surar da take bayyana girman Allah da matsayinsa wanda ya kamata bayi su sani. Surar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalar karatunta, mai kasance yana yawan karanta ta musamman da daddare, sannan kuma ya faɗi ta tana ceto ga mai karatunta ranar alkiyama, tana kuma hana sa azabar kabari. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su gamu da rahamarka a cikin kabari da farfajiyar alkiyama da kuma cikin aljanna. Za mu tashi kan aya ta 16, a amintum man fi sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أأمنتم shin kun amince, kuna da lamuni, hankalinku kwance, ba kwa tsoron man fi sama'i, ubangijin nan da as-sama, an yakhsifa bikum al-arda, ya nutsar da ƙasa da ku, fa idha hiya tamur, in kun fada ku isko tana tangar, wato tana tamuru, tana kewaya, tana rikici, ta faribu, tana makarkata saman ƙasa, kamar yadda Allah ya faɗi can baya, muzallal ne, Allah ya sauwaƙe mana shi. Amma abin da ƙarƙashin ƙasa ya muru mauran, yadda kasan ruwa suna gudu, haka abin da a ƙarƙashin ƙasa yake gudu. So inda zai Allah zai kisfi, wato ya yanki ƙasa ya kaɗa mutane ciki, to duk wanda ya zo iyo kawai zai kama cikin wuta. Fa inna tahta al-ardi Baharan wa tahta al-bahri naran. Ƙarƙashin ƙasa akwai teku. Shi yasa in mun gina za mu cimma rijiya. Kuma in aka yi rashin sa'a masu gina rijiya suka kai ga wani level, in suka ɓace sun shiga tekun duniya kenan, ba za su dawo ba har abada. To bayan wannan kuma akwai wuta ƙarƙashin ruwan, hikimar Allah kenan. To wannan wutar sai an cin mata ake ciro wasu ajiye-ajiye na Ubangiji da ke ƙarƙashin ƙasa, kamar fetur. Shi yasa normal ƙarhe bai iya kai can inda ake tono fetur, saboda narkewa zai saboda wuta. Allah ce to wai duk wannan hatsarin da ke ƙarƙashin ku, kun samu kwanciyar hankali, ba ku tsoron Ubangijin da asama ya rusgar da ku cikin ƙasar nan, ku faɗa kuna iyo cikin wahala. Am amintum man fis samai an yursil alaikum hasiban, ko kun aminta Ubangijin da as-sama ba zai aiko muku da duwatsun wuta kamar yadda ya yi ma Abrahata, ya aiko musu tsairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Fa sata'lamuna kayfa nadhir, kuna shirin sanin ya gargaɗi na yake. In na yi gargaɗi ba abi ba, to akwai hukuncin da ke biyowa baya. Walaqad kazzaba alladhina min qablihim, Allah ya ce kuma hakika waɗanda ke gabanin su ma sun karyata, ba gare su aka fara ba. Fa kaifa kana nakir, ku bincika yaya musuna ga waɗanda suka saba ya kasance, mana wace irin azaba ne suka musu. Awalam yarau ila at-tayri, shi wai ba su yi duba zuwa ga tsuntsaye ba, fawqahum, sama da su, safatin, suna masu miƙe fuka-fukai, wa yaqbidna, kuma suna haɗe su. Me yasa suke haka? Suna haka don kar su faɗo. Saboda haka lokacin da kaga suna tashi suna haka da fika-fikai, to kariya ne suke daga bugun iska kar su yo ƙasa. Lokacin da kuma iska ya daidaita sai kaga sun yi su suna tafiya haka. Bisa ga wannan kwatancin ne aka yi jirgin sama, sai aka masa fuka-fukai guda biyu. Da haka in yana son ya juya nan, sai a saki wani ƙarfe mai nauyi a wannan ɓangaren na dama don kai ya wuntsile. Sai zannan na tafiya nan kuma na ba shi balance. In aka dawo daidai sai ya tafi kamar yadda tsuntsa yake tafiya. In yana son juya nan kuma sai a sako wannan ƙarfen a nan, sai na ya nauya shi. Shi yasa zaka ga lokaci in wato jirgin sama ya wani sulu, tsammanin kake wuntsilewa zai yi, ba zai wuntsile ba saboda komi is calculated, an tsara shi. To kwaikwayo ne ga abin da Allah ya tsara ma tsuntsaye. Sai Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda ke riƙe da su in ba Ubangiji bai rahama ba. Suna miƙe fuka-fukansu, suna sassauke su, amma fa rahamar Allah ce take ɗauke da su ta hana su faɗuwa. Haka tsuntsu ba dabarar sa bace tafiyarsa a sama. Haka mu ma da muka hau jirgi ba dabarar mu bace. Ya sarar da Allah ya so hatsari ya faru, sai duk dabarun namu su aiki. Sai ka ji an ce iska mai ƙarfi ya kaɗe jirgin, ko kuma ka ji an ce wani abu ya fashe a cikinsa, ko kuma ya yi bisan hanya har ya je ya faɗa cikin wani hatsari. Allah ya kiyaye. Innahu bi kulli shay'in basir. Haƙiƙa Allah mai gani ne ga komai. Baka ba abin da kuke yi wanda ba bisa idanun Ubangiji ba. Kaga a cikin wannan akwai tsoratar da mu da mai da hankalinmu ga cewa a kullum mu riƙa muraƙaba. Menene muraƙaba? Ka riƙa jin Allah na ganinka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kira al-ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To kaga wannan ayoyi suna nuna mana kenan duk halittar tamu gaba ɗayanta ta wanzu ne saboda falala Allah da rahamarsa. Amma da ya so zai jirkita al'amari, da ya so sai ya fasa ƙasar duk mu faɗa cikinta. Akwai wanda taɓa ganin wurin da aka girgiza ƙasa a cikinku? An taɓa yin ta a Abuwa, ƙauyen da nan ne mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika, kusa da birnin Madina ne. Ina zaton bai ci kilomita 20 da wani abu, an daɗe sosai. Na je haka kamar mu biyar za mu jera, kuna iya sauku yi sallah a cikin inda rana ta, inda ƙasa ta ɓarke, kuma ya tafi ya yi ƙasa. To akwai wanda in ya ɓare gari guda zai suntuba ciki. Kaga rahamar Allah ce ya zan ba mu gamuwa da irin wannan. Amma ƙasashe irin Japan, A kowane lokaci a shekara kana iya samun girgizar ƙasa. Ke sa baƙi in sun zo, in sun sauka hotel, akwai directive da ake basu saboda kada su samu damuwa da yawa, don girgizar ƙasa kusan koshi ana yin ta. Shine sai Allah ta'ala ya mana nuni da cewa farahamarsa ce muke cin moriya da ya zan bai halaka mu ba. Sannan cewar da Allah ya amintum man fi sama yana nuni zuwa ga ɗaukakar Allah wadda ta tabbata a cikin zukatan bayi mumine da wanda ba mumine ba. Kowa a zuciyarsa yana jin Allah na sama da shi. Ko ka yarda ga kwakwalwarka ko ta falsafa ta lalata ba ƙwaƙwalwa, amma dai a zuciyarka ka yarda Allah na sama da kai. In kana da buƙata sama kake kallo, sama zuciyarka ke ɗagawa. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya ce masa lokacin da ya fara samun damuwa game da sha'anin alƙibla, Allah ta'ala ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. So duk wanda cikin damuwa sama yake kallo, ya nuna zukatan bayi suna nuna Ubangiji na ina, yana cikin jiha ta ɗaukaka. In ka ce baya da jiha, to sai dai ba ta ɗaukaka ba, amma ta ɗaukaka kan yana kan yana ta, amma ta ƙasƙanci babu. Don haka kai da kace Allah na ko ina, kai ka ja mishi ƙasƙanci. Amma wanda ya ce Allah na sama, to bai kawo ma Allah wannan ɗin ba. To kuma yana nuna tare da yana sama da mu, kuma mai cikakken iko ne a kan mu, kamar yadda a wata ayar a suratul an'am yake cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Allah yana da iko ya sauko muku da azaba in ta sama in ta ƙasa, duk inda yake so, shi mai iko ne gare ku ta kowace fuska. A suratul Nahl yake cewa afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yakhsifa Allahu bihim al-arda aw ya'tiyahum al-'adhabu min haythu la yash'urun aw ya'khudhahum fi taqallubihim wama hum bimu'jizin fama hum bimu'jizin aw ya'khudhahum ala takhawufin inna rabbakum lara'ufur rahim. Suratul Isra afa amintum an yakhsifa bikum janib al-barri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. To duka wannan yana nuna mana cewa Ubangiji mai cikakken iko ne akan mu, duk da ba a cikin mu yake ba, a sama da mu yake, amma yana ganin mu, yana kallon mu, yana jin mu, yana da iko akan yi mana duk abin da ya ga dama, ba abin da ke boyuwa gare shi. Hadisin Bukhari mai lamba ta 4351 da hadisin Muslim mai lamba ta 1064, Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama, wai ba ku yarda da ni alhalin wanda a sama ma ya yarda da ni? Wa yake nufi? Ko za ce a mala'iku ake nufi. To mala'ikun wurin wa suke? Alladhina inda rabbika, haka Allah ke cewa, yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari la yafturun. Wa'annan da a wurin Ubangijinka su fa dare da rana tasbihi suke, suna godiyar Allah, ba su gajiya. Don kace mala'iku ake nufi, to su inda wa suke? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mi'raji wurin waye tafi? Hadisin Muslim wanda suke ta kai da komo a kansa na 537 shine hadisul jari wanda Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu ya zo ya kawo ƙarar kansa wurin manzo Allah cewa ya mari ku yangarsa, amma yana so manzon Allah ya yi mata interview, in tana da imani ya ɗiyauta ta. Sai manzo Allah ya mata tambaya guda, ya ce mata aina Allah? Qalat fi sama. Qala man ana? Qalat anta rasulullah. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina. Yace ɗiyauta ta ai mu'mina ce. Tambaya guda, ina Allah yake? Ni ko wane ne? Shikenan, tambaya biyu kenan. Kenan wannan fitrar da Allah ya ce zukatanmu ita ce haƙiƙanin gaskiya cewa Allah yana ina? Bi jihatil ulu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Dawud, Tirmidhi da Ahmad, Abu Dawud ya rawaito shi lamba ta 4900, an yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa nadhir. Ko kun aminta Allah nan da a sama ya aiko muku da duwatsun wuta, kamar yana musu nuni da abin da ya taɓa faruwa ma'akul, kamar rududdagaggen karmami, kamar ita abin nan kara wanda jakai suka ci suka tattauna kuma suka tattaka ya koma rududdugagge.
To haka mutane suka koma saboda bala'in wato sanadarin da ke cikin wannan duwatsu na wuta na azaba. Sai Allah ce wai kun aminta ku Allah ba zai muku haka ba? Sai ce wala qad kazzaba alladhina min qabl. Shine a suratul Hajj Allah ke cewa wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaum nuhin wa 'ad wa samud wa qaum Ibrahim wa qaum lut wa ashabu Madyana wa kuzziba Musa. Allah ce fa amlaytu lil kafirin, sai na yi makafirai jinkiri, summa akhastuhum, sannan na damƙe su. Fa kaifa kana nakir? Tafi ka bincika ka ji yaya musun da na yi musu ya kasance. Hudu wa qaum Lut wa ashabul aikati ulaika al Ahzab in kullun illa kazzaba rusula. Duk cikin su ba wanda bai karyata manzanni ba. Fa haqqa iqab, sai uquba ta sauka a kansu. Don haka a nan Allah ta yi tsari fasali irin na tsuntsun. Akwai kai, akwai fuka-fukai, akwai bindi, akwai kutumbu. Haka muke ta Sakwata ko? Kana ba san kutumbu ba. Kutumbu gangar jiki ita ce kutumbu. To za ka ga sun tsara kansu a haka, kowa ya san aikinsa. Akwai masu fara hango abin da a gaba, za ka kamar su uku ko su biyar. Su ma a tasu tafiya za ka iske ɗaya na gaba, biyu na gefensa, amma baya da shi. Sannan a cikin su an san maza, an san mata, kuma kowa aikinsa daban. Akwai masu shaƙo labari, akwai masu nunin hanya. Kuma in sun tashi za su yi tafiya tare, in za su juya su juya tare, in za su yi ƙasa su yi tare, in za su yi sama su yi tare. Shi yasa Allah ta'ala ce illa umamun amsalukum. Su ma al'ummomi ne irin ku. In ka dawo ƙasa, su ma irin su tururuwa da irin su buzuzu da irin su kwaɗo, kowace duniya ce mai zaman kanta, kuma suna communicating da junansu. Ina kiwon hau kan zauren gidana, zai yi magana wadda in ka kwantar da hankali, ta yau ita ce irin ta gobe, ita ce irin ta jiya, irin ta shekaran jiya. Zai magana kamar su uku na gidana za su fito. In su communication su yi magana. Am kana min al-ghaibin law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Sannan ne sarki Sulaiman ya yanke da kai ce sananzuru a sadaqta am kunta min al-kadhibin. Irin maganar sarakuna, ya kai tsuntsu, labarin da ka zo da shi za mu tantance inda gaske ne ko kawai kana so ka kare kanka daga yanka ne. To haka hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Kaga ashe duniyoyi irin waɗannan suna nan Allah ya su da yawa, amma sai Allah ta'ala ya ɗora mu da daraja a kansu. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sai Allah ya yi mu mumuna da hankali. To su da suke communicating da junansu ba su da hankali, suna da irin nasu, amma a haka za ka yi musu dabara. Komi hankalin dabba, ɗan adam na iya jawo ta yi mata keji ya ɗaure ta, ya riƙa ba ta abinci, kuma ta yadda za ta yi da shi. Amma ka taɓa jin wata halitta wadda ta yi ɗan adam keji? Sai dai ɗan adam ɗin ɗan uwansa in ya kama shi ya kai cikin daji ya masa keji. Na yanzu ba ko kejin ba su yi. Haka duk ranar nan da kuka gani wanda aka ke daga haka suke cin azaba. Su ci abinci nan in sun samu, su sha ruwa nan in sun samu, su yi kashi nan. Sannan kuma a kwarara musu ruwa lokacin sanyi, kuma a musu azaba, a ba su kashi. Sannan a kara musu waya a ce su yi magana don a kawo kuɗi.
Kun ga yanzu tun ana maganar miliyan 2, can fa asali garkuwa miliyan 2 ne, ana ta kuruwa miliyan 2 suke ne. Mun fanshi wani miliyan 2. Aka zo miliyan 5, har kai miliyan 20, aka kai. Yanzu shekaran jiya wasu da suka kama mutane 16, inda suka ce tiriliyan 40 suke ne. Tiriliyan 40. Bajet ɗin Najeriya na shekara 2 suke so don su saki 'yan Najeriya 16. In an sake su koma kama wasu. Da Hilux nawa? 100 ko? Da babura kaza, haka dai suka riƙa zano abubuwa zan rashin hankali. Shi yasa wasu suka ce wallahi da za a hana hanyar shigowar miyagun ƙwayoyi Najeriya, to kashi 8 cikin 10 na ta'addanci an magance shi. Saboda mai wannan magana bai fa cikin hankali. Bai cikin hankali. Akwai ɗaliban mu a nan Daru Ummahatul Mu'minin da aka kama ta kafin azumin nan. Kuma tashin farko kamar abin arziki suka ce a kawo miliyan 2, cikin kwana 6 aka aika miliyan 2. Sai suka riƙe wanda ya kawo, suka ce wannan na shan sigari ne fa. To ranar da muka rufe karatu a Darul Ummahat, nasa ta ɗan yi bayani, abin ba daɗi. Ba daɗi, ta ce duk gungun waɗanda aka kama su tare duk banza ne, ita kaɗai an mace. Kuma wallahi ina jin tafi 60. Tafi 60, tabbas tafi 60. Ta ce amma dai ba su mata gaskiya wata azaba ko wani abu ba, amma maza kan ba abin da ba su gani ba. Ta rinka faɗin irin abubuwan da aka yi masu. Abin babu daɗi. To kaga da Allah ya ba ɗan adam dama sai zai yana iya cutar da ɗan adam ɗan uwansa, amma Allah bai ba wata dabba dama kan ɗan adam ba sai ta farauta kaɗai. Akwai dabbar da in ta same ka kurɓi guda ta kai da kai, da ta kama kai shikenan. Ita ma a haka da za a ci sa'a kana da yuƙa a hannunka, tana sharɓar ka kasa wuƙan nan da ƙarfi ka tasge ta, sai ka rinjaye ta. Ita ba ta da makami. Ko ka san dabbar da ka ɗauko yuƙa ta faɗa ko takobi? Ka san dabbar da ka harba bindiga? Akwai dabbar da ke zurara harsashi sannan ta harba? Babu. Sai dai kawai harsashin cikin jikinta. Zaka in kana da makami in sun kai su 1000 sai ka gama da su. So Allah ta'ala ya ɗaukaka mu a kansu, amma kuma sai na ba mu misali da su duk yana su gwada mana girmansa. Sai Allah ya ce awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna. Ba ku kallon irin duniyar tsuntsaye yadda suke tafiya suna sakin fukafukai suna damƙewa. A suratul Nahl abin da ya ce awalam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi samai. Ba ku duba a cikin sararin sama yadda Allah ya hore ma tsuntsaye suna rayuwa kamar yadda ku ya hore muku ƙasa kuna rayuwa a kanta. Ma yumsikun da illa Allah, ba wanda ke riƙe su sai Allah. Annan kuma sai ce ma yumsikuhunna illa ar-Rahman, don ya nuna rahamarsa sai ce innahu bi kulli shay'in basir. Allah na ganin komai, baka da ku da tsuntsayen da kowa da kowa ma a ƙarƙashin wato ikon Ubangiji kuke. Na a cikin wannan ayar ta farko, a amintum man fis sama'i, za mu ga Ubangiji yana girmama kansa da cewa yana sama. Waɗanda ba su gamsu da zahirin Ƙur'ani a nan ba, suna ce ta ai fi sama'i ya ce, wa fi taqtadi az-zarfiyya. Yanzu zaka ce wada'tu hadhihi an-nazarata fi zarfiha, na shigar da wannan madubin a cikin kumbunsa ko gidansa ko akwatinsa, yanzu kuma na fitar da shi. Suka ce to in ka ce fi sama'i kenan sama ta kewaye Allah? Tambaya ce don a jeho shubha. Kenan Allah tsakiyar sammai yake sun kewaye shi? Sai mu ce a mu fassara biyu muke yi. Na farko, as-sama tana nufin jihatul ulu. A amintum man fi sama'i, ay man fi jihatul ulu. Saboda wannan yare ne na Alqur'ani sananne, kamar yadda Allah ta'ala ke ta anzala minas sama'i ma'an. Ita waccan saman da gare ta ne ruwa ke zuwa? A'a, daga giragizai ne. Shi yasa in ka hau jirgi an fara ruwa za ku wuce ruwan, ana na ana ruwa ƙasa kuku kuna sama. Kaga ashe ba daga waccan sama ba ne, Amma daga sama ce gare mu mu. Fa kullu ma alaka fa huwa sama. Yanzu wannan fanka a sama take gare mu, amma wanda a can bisa kwanon masallaci shi kuwa a ƙasa take gare shi. Kamar yadda Allah ta'ala ce was-sahabil musakhkhari baina as-sama'i wal ardi, giragizai Allah ya hore su ne tsakanin sama da ƙasa, amma kuma ya ce anzala minas sama'i, ai min jihatil uluwi. To kaga in kace Allah a amintum man fi sama'i man fi jihatil uluwi, akwai wani shakka ko wani damuwa kan wannan? Babu.